بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, muna muku barka da wannan lokaci da kuma fatan alkhairi. Wannan wata tattaunawa ce ta musamman wanda za mu yi tsokaci kan abubuwa da suke gudana a ƙasar mu Najeriya, wanda ni Jibril Ahmad Hadeja zan jagorance ta. Tare da ni kuma akwai manyan malamai waɗanda za su yi isra'in wannan jalsa ko kuma za su taimaka su ba da gudunmawa kan wannan jalsa. Tare da ni daga hannun dama ina tare da Dr. Yunus Haruna daga Niger State da kuma Dr. Hussein Abubakar daga Jigawa State. Unwanin wannan zaman namu shine tsokaci kan abubuwa da suka gudana kwana-kwanan nan kan babban malami Malam Lawan Triumph a jihar Kano. Muna fatan Allah ya ƙara mata albarka. Lalle abubuwa da dama sun gudana kafin a kai ga zama da aka yi, wanda duk jama'a an gani, wanda ya gudana a majalisun shura da kuma abubuwan da suka biyo baya, wanda kuma yana da kyawu lalle ɗaliban ilimi su yi tsokaci, musamman tsokaci wanda yake ɗauke da ilimi da kuma hangen nesa kan abubuwan da suke gudana, domin ba da nasiha da shawari ga jama'a baki ɗaya kan yadda ya kamata ana gudanar da lamura kuma ana tafiyar da su idan suka taso irin wa'annan. Wannan zama namu zama ne wanda yake buɗaɗɗe insha Allah ta'ala, wanda za mu yi ƙoƙari dai iyawa mu ga mun tattauna kan abubuwan da za su koma ga su malamai masu da'awa da kuma abubuwa da fa'idodi da za su koma ga sauran mu ɗaliban ilimi ƙanana da kuma ma dai sauran mutanen gari. Wanda abu na farko wanda za mu tattauna a kai shine girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya ƙunsa, menene wasu abubuwa ne wanda dole sai an same su sannan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama ya tabbata a rayuwar ɗan adam, rayuwar mutum musulmi, kuma wasu abubuwa ne zai bayyana kafin a sifanta shi da cewa lalle ya cika mai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin wannan nukuta ɗin zan fara da babban bakona na farko, wato Dr. Husaini Abubakar. Malam, muna maka maraba. Me za a tattauna mana kan wannan qadiya na girman manzon Allah, me ya kunsa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabi sallallahu alaihi wasallam wata kyauta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa duniya gaba ɗaya. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ne don ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Don haka wata kyauta ce wadda ya zama wajibi ga dukkanin musulmi ko ɗan adam gaba ɗaya ya san ƙimarta da matsayinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban 'ya'yan Adamu gaba ɗaya, kamar yadda ya tabbata a hadithi sahihi cewa ana sayyidu waladi Adama, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu gaba ɗaya. To tunda haka ne, ina da kyau mu san menene ma'anar girman wannan bawan Allah, wannan manzo da Allah ya aiko mana, kuma yaya ne ake girmama shi, menene girmama manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da ya kamata mu sani shine nukta ta farko cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine imani da shi. A ce bawa ya yadda, ya sakankance, ya samu yaƙini cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, kuma shi ne annabin da Allah ya aiko wa duk duniya gaba ɗaya. Domin a baya annabawa suna zuwa wasu yankuna na duniya, wani annabin wa'incan mutanen, wani annabin wancan yanki, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya aiko shi ga duniya baki ɗaya. Wannan ya sa ya zanto shi ne cikamakin annabawa, yani babu wani annabi a bayansa. To yana da cikin girmama Annabi alaihi salatu wassalam bawa ya ƙudurci wannan a cikin ransa. Sannan abu na biyu a wannan gabar shine Ya zama wajibi bawa ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaunace shi fiye da kowa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Iman ɗayan ku ba zai cika ba har sai na zama ni na fi soyuwa a gare shi ga mahaifinsa da ‘ya'yansa, kai da duk duniya baki ɗaya. To, soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aba ce wadda da dama daga cikin mutane suna da'awarta. Kowa ya buɗi baki zai ce ni masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Madalla da wannan da'awa, amma ya kamata a ce idan mutum ya yi da'awar abu, a ce akwai wani abu da yake gaskata wannan da'awar tashi. Ɗan bid'a wanda yake fifita wasu abubuwan shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da'awar san Annabi, amma yana saba masa wajen sunnarsa, yana saba masa wajen umarninsa, wanda kuma ko shakka babu wannan tufka da warwara ce. Ba yanda za a ce mutum yana son wani amma yana saba mishi, ko? Wannan haka sunnar rayuwa ta gudana, cewa kana son abu ko kana son wani, to kana jin tsoro ko kana jin kunyar saba masa. Shi yasa Alqadi Iyad, babban malami na musulunci, da ya zo yana magana akan menene alamomi na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babbar alama, ko yana cikin manyan alamomi na cewa lallai bawa yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan yana daga cikin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto bawa ba zai bauta wa Allah ba sai ta hanyar da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Yani lokacin da bawa zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, gaba ta farko shine ikhlasi, bawa ya zanto yana bauta wa Allah ne shi shi kadai. Gaba ta biyu ta ashhadu anna Muhammadar rasulullah kuma ita ce fa ba zan karɓi sako na addini ba sai ta hanyar wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin inda Allah yana so kowa ya bauta mishi ta yanda ya ga dama, sai je huwa alqur'anin kowa ya tafi yayi abin da ya ga dama. To amma tunda Allah yana so a bauta mishi ne bisa wani tsari, sai ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin wanda zai yi bayanin Alqur'ani, a wajen wanda matsayin wanda zai yi bayanin me Allah subhanahu wata'ala yake so, menene kuma baya son shi. A wannan gabar ya zama wajibi bawa ya zanto ya ƙauracewa dukkanin wata hanya wadda aka kirkire ta. Bid'a a kowace irin abin nan matsala ta addini, wajibi ne bawa ya ƙaurace mata. Bid'a gaba ɗayanta bata ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala, dukkanin wata bid'a inda aka kirkiri abu to ya zama bata. Hadithin Aka jingina shi zuwa ga addini.
jingina shi da addini.
Kana so nufin ka ce misali wannan wayoyin da aka kawo su ma bid'a ce?
Lalle akwai masu faɗa. Akwai masu faɗa domin wai su yi raddi wa Ahlus sunna, sai ga sun ɗauko abubuwa na duniya ma wa'anda ba komai ba, kamar yadda wani malami ya je wata ƙasa yake irin wannan bayanin a kwanakin baya, wanda kuma har yanzu su mabiya ba su fito sun nuna cewa hakan ba daidai ba ne, bayan kuma ƙarar Ahlus sunna ba sa yin ta'arifi na bid'a akan wani abin da ya faɗa. To amma wani abu ne na a nuna cewa Ahlus sunna ba akan daidai suke ba, ko a muna da tafiyarsu da sauransu. Wallahu a'lam.
To, kafin dai misali abin nan in zo kan matsalar taka, na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani mecece bid'a. Hadithin na Aisha, Allah ya kara mai yadda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiri wani abu fi amrina hadha, a wannan lamarin namu, yani cikin addini. Kaga a wannan jumlar, idan mutum ya kirkiri wani abu ba a cikin addini ba, ya fita a cikin abin da ake magana a kai. Tattaunawa mu akan mecece?
Akan addini. Mutum ya ƙirƙiri wani abu, ya kawo wani abu sabo, sai ya jingina shi zuwa ga addini, wanda ma laysa minhu, kuma baya cikin wannan addinin, sai ya ce to fa huwa raddun, an mayar masa kayansa, ba a so. Riwayar ɗayan ta hadisin ke cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, cewa wanda yayi wani aiki kowane iri ne wanda ba mu muka sa shi ba, to an mayar masa kayansa, ba a so. Malamai suke faɗa cewa tsokaci a kan wannan riwayar ta biyu shine ta bambance tsakanin abin da mutum shi ya ƙirƙiro da kuma wanda wani ya ƙirƙiro, shi zo ya aiki da abin da aka ƙirƙiro ɗin. A ta farko ta ce wanda ya ƙirƙiri wani abu ya jingina shi zuwa ga addini, to ba a so. Ta biyu ita ce wanda ya aikata wani aiki, yani ba shi ƙirƙiro ba, wani ne kafin shi ya ƙirƙiro wannan abin, sai shi kuma ya zo ya aiki da shi, to shi ma fa ba a so. Wani abin da ya burge ni shine a cikin tattaunawa da ake, akwai wani cikin malamai na sufaye da ya yi quoting ɗin wata magana ta Imam Shatibi mai al-I'tisam, ko?
Na.
To ai akwai tarifin biɗa da shi a Shatibi ya yi.
Lalle.
Ina ma a ce yanda na je na magana za mu zo kanta, cewa idan ka ɗauki maganar wani malami, to yalzamuka ka ɗauki dukkanin abin da ya faɗa.
Lalle.
To a nan shi ma za mu iya kama shi cewa tunda da haka ne, me zai hana su je su ɗauko ta'arifin Imamu Shatibi a cikin al-I'tisam da ya na biɗa, cewa hiya tariqatun fi dini mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala. Biɗa ita ce wata hanya da aka ƙirƙira a addini. Tariqatun fi dini mukhtara'a, wata hanya ce, wani abu ne da aka ƙirƙiro shi aka sa a cikin addini. Tudahi shar'iyya, haka a fili a zahiri zaka ta yi kama da shari'a, ani ba shari'a ba ce, amma akwai nau'i na kamanceceniya tsakaninsu da shari'a. Me yasa aka ƙirƙire ta? Ana son ne a kai ƙololuwa wajen bauta wa Allah. A wannan tarifin na Imam Shatibi, dukkanin wani abu da ba addini ba ba zai shiga ciki ba. Wannan wayar da aka ƙirƙiro ta da babu ita ba zai shiga ciki ba. Wannan agogon ba zai shiga ciki ba. Balle kuma a zo ana cewa in ka ci tuwon laushi miyar kuka ko miyar taushe ka yi biɗa. Na fata malam ya fahimta. Yawwa, ba sun ko malam Yunus yana da wani ƙarin bayani akan ita wannan gabar.
Eh, akan wannan malam, Allah ya saka da alkhairi. Lalle malam ya faɗa mana wasu turaku guda uku wanda na san yana da wasu turakun da zai ƙara mana kan wannan gaba ta girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da ya kunsha. Malam ya faɗa mana imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine babban turke wanda mutum zai yi riko da shi, ka kyautata, ka kuma ƙara imanin, ka ƙara tabbatar da shi, kai ka ma ƙara neman ƙarinsa a kullum da kullum, kamar yadda Allah ya faɗa, liyazdadu imanan ma'a imanihim. Kullum ana so mutum yana neman yadda zai ƙara imaninsa. To yawanci za ka ga muna fahimtar cewa kawai imani in aka faɗa ana nufin imani da Allah kaɗai. A'a, har imani da sauran arkanul iman guda shida da ake da su duk suna ciki, kuma yana da kyau mutum kullum yana neman yadda zai ƙara imaninsa da su baki ɗaya. Kamar yadda malamai suke faɗa, daga cikin yadda aka ƙara imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana karanta maganganunsa, ka karanta rayuwarsa, tataccen abin da aka faɗa akan rayuwarsa, wanda abubuwan da suka tabbata dangane da hakaitowa tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun isa duk wani mummuni ya zama ya ƙara imani da su, baya buƙatar a kawo wasu abubuwa waɗanda suke ba su tabbata ba ko abin da ya kama da haka. Haka nan ka karanci halayensa da halittarsa da duk wannan abubuwa ɗin za su ƙara maka imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma soyayya ta gaskiya, soyayya ta gaskiya wanda take da alamu, wanda ake ganin ta a ƙarƙashin ƙasa, ba wanda kawai mutum zai yi ta faɗa a baki ba ko ita maimaitawa ta hanyar waƙe da sauransu, a'a, wanda za ta zama an ga asar ɗinta a rayuwar mutum shi kan kansa, a rayuwar wanda suke kewaye da shi wajen mu'amalarsa, ‘yan uwansa, matansa da duk mutane da yake mu'amala da su. Duk wannan yana daga cikin soyayya, girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai koyi da shi a dukkan wani abubuwa din. Sai kuma mutum ya bauta wa Allah subhanahu wataala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kamar yadda lokacin da ya zo hajjatul wada ya faɗi abubuwa, Ya tambayi sahabbai cewa lalle na isar muku wannan abubuwa din? Suka ce eh, lalle ka isar, kuma mun ji mun ɗauka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shaidantar da Allah akan wannan shahadar da su kansu sahabbai suka bada. To haka ake so mutum ya zama. Wannan taraku da malam ya bamu, Allah ya saka da alkhairi. Zan juyo ga ɗan uwa Dr. Yunus Harun domin shi ma ya ƙara mana wani abu akan wannan dai nukuta ɗin ta girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya take kuma me ta ƙunsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusan duk abin da ya kamata a faɗa, malam ai kun riga kun faffaɗe su. Illa iyaka wani abu kawai, wasu 'yan abubuwa la'alla zan faɗa saboda ya ƙara fito da abin fili. Yanzu kaga da malam ya yi magana akan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kaga daga cikin imani da annabi akwai imani da duk abin da ya zo da shi, saboda baya yiwuwa ka ce kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sannan kuma ka ce baka yadda da abin da yake faɗa maka ba. Yanzu kaga idan ka ɗauki alƙur'ani, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ƙur'ani, shi yasa ya zama ƙur'ani. Da annabi sallallahu alaihi wasallama, ai yanzu da ake yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, mala'ika Jibril ke zuwa masa, ai sahabbai ba sa sani. Amma idan ya gama, aka gama musu wahayi, ya karanta musu ƙur'ani, to kai tsaye ya ce musu wannan ƙur'ani ne, sai da ƙur'ani ne. Kuma suna tare da shi, suna bambance maganarsa wacce ya yi daga gunsa, ma'ana wahayi ta hadisansa kenan, da kuma maganar da aka yi masa wahayi na maganar Allah subhanahu wa ta'ala a kai tsaye. To baya yiwuwa kuma ka raba abubuwa biyu, saboda duka ɓangare ɗaya ne. Ma'ana dai duka wannan yana cikin imani da annabi sallama, kai imani da shi karan kansa, sannan kai imani da duk abin da ya zo da shi. Ai ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya bambanta ne da dukkan sauran mutane saboda wannan abin da ya zo da shi din na wahayi. Kaga maganar soyayya akan makalla da ake magana, kaga ai son baya yiwuwa ka ce kana son mutum sannan baka son makusantansa. Yanzu kaga ai in kana son uba, zaka so ƴaƴansa, zaka so iyalansa. Idan kana son ƴaƴa, zaka so mahaifinsu. Sai idan wani a cikinsu ya fanɗare ne daga hanyar wannan mahaifin nasa, shi yasa ma in aka tashi sai a ce masa fanɗagagge, ma'ana ya fanɗare daga hanyar magabatansa. To kaga kenan baya yiwuwa mutum ya yi da'awan san annabi sallallahu alaihi wasallama sannan kuma ya ƙi ya yi ƙiyayya, ya ƙi nuna soyayya da waɗanda suke kewaye da annabi sallallahu alaihi wasallama, kama daga matansa, ‘ya'yansa, sahabbansa, abokansa, da duk kai ba wannan ba, har duk wani abu ma da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana so, to yana daga cikin son annabi sallallahu alaihi wasallama ka so wannan abu, ko da kuma bai dace da ra'ayinka ba. Kamar yadda yanzu muke gani a rayuwarmu ta yau da gobe, da'iman nakan ce idan ni naka fahimci kamar a matsayina na matashi yaro, idan kana so ka gwada haƙiƙanin abin da ake ce ma soyayya, shine galibi soyayyar da ake yi tsakanin budurwa da saurayi. Za ka ga mutum idan yana son budurwa ko idan tana son saurayi, kullum so yake a dinga maganarta, ita ma so take a dinga maganar shi, kuma bini bini sunan shi ya faɗo bakinta, shi ma sunanta ya faɗo bakin shi.
Sannan zai sai da gidansu na
zai siyar da gidansu na gado, menene menene komai. Kai balba wannan abun ba, har abin da da yake kyama, za ka ga har a gida za ka ga iyaye da yayi suna yi ma saurayi, ana masa ba'a, ana zolayarsa, ana cewa da fa yana kyaman, baya son maganar kaza, amma yanzu lokaci ɗaya kawai saboda wannan abar beken tasa tana son abin, kawai zai rikide ya koma yana irin wannan soyayya. To ashe kaga kenan yana daga cikin soyayya ka so duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. To haka kuma zaka ga ka so duk wanda yake jingina kanshi zuwa ga wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Baya yiwuwa ka ce kana son annabi sallallahu alaihi wasallam, wani kuma ya zo ba shi da magana sai na annabi, ba shi da aiki sai karanta maganganun annabin nan, ko da yana da matsaloli, soyayyarsa da annabin nan ya kamata ya cece shi a wajenka. Ya kamata a ce ka tausaya masa, ko da ba komai ma, ko da ɗan tausayi ne ya zama ka nuna masa. Tunda dai ko da yanzu ni bana tunanin cewa mutum zai iya yin munafinci tsawon rayuwarsa. Ma'ana a ce mutum munafiki ne, yana kumbiya kumbiya ne tsawon rayuwarsa. Yanzu misali waɗanda ake suke jinginuwa zuwa ga sunna, Ake magana cewa ba sa son annabi, ba sa waye. Ma'ana yanzu tun daga tasowarsa har suka mutu duk akin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali kamar Malam Ja'far, yanzu misali, yanzu gaba ɗaya rayuwarsa tsawon zaka iya cewa misali ka ce daga sanda yayi wayo ya zama Ahlus sunna, ka ce sanda yake da shekara 25 misali a duniya, ya rasu yana da shekara 40 da wani abu. To yanzu tsawon shekara 20 zuwa 25 kawai yana ta ƙarya, yana ta munafinci. Kuma sannan me dalilin da zai sa yi wannan munafinci? Yanzu kamar Malam Lawal yanzu da ake magana, idan ana magana cewa maƙiyin manzan Allah, maƙiyin manzan Allah tsawon shekarun nan, ma'ana me zai ragu da shi, me zai karu da shi? Ni gani nake ku a yanda Malam Lawal ke da baki, yake da baiwa ta magana, idan ya tsunduma cikin yan ɗariƙa da sufaye, wallahi kasuwarsa za ta fice a can. Saboda a nan gidan sunna akwai irinsa killa, za ka iya cewa adadi akwai irinsa, amma in ya tsunduma can, in ma wani abu zai tara na duniya da wata kariya da menene da menene da sauransu, kuma mu kaga ba ma kona gidaje da masallatai. To kaga ma in ma wannan kariya ce da a can zai samu, ma'ana baya yiwuwa. Wannan ya kamata a ce ya ainihin ceci mutum, saboda haka yana cikin san annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu na ƙarshe da zan faɗa a wannan gabar ita ce magana da kuka yi na maganar lallai in ana son annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, a bautawa annabi a abin da a bautawa Allah akan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wato abubuwa za su daɗe suna baka mamaki akan yadda mutane suke yin al'amuransu. Yanzu dai kaga na ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin mun yadda ya fi mu sanin Allah, ya fi mu iya bautan Allah. To duka ba wannan ba, annabi sallallahu alaihi wasallama yana tausayin mu, tausayi mai ban mamaki, tausayin da ba wani wanda wani ɗan adam wani halitta yake yi wa ɗan uwansa halitta. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana son duk abin da zai kai mu zuwa ga Allah. To yanzu dan Allah zai yiwu a ce ga wata hanya, ma'ana ina so in ce maka ko da muƙaddara annabi bai gaya mana cewa ba wata hanya da za ta kai mu zuwa ga Allah ba, a'a, yanzu ka kaddara cewa zai yiwu a ce akwai wata hanya da za ta kai mu zuwa ga Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna mana ita ba. Ma'ana yanzu idan yanzu misali yanzu kowa ya sani iyaye suna iya gazawa, amma yanzu da Allah yanzu Sheikh Malam Jibril, yanzu idan na zo na kalli wani, sai na kalli mahaifinsa, sai na safa wasu abubuwa guda huɗu ko biyar a rayuwa, sai na ce babanka bai nuna maka ba, ai ba zai yiwu a ce baban mutum ya nuna mai komai ba ko kuma ya sani. To amma da Allah idan na lissafa abu uku, huɗu, biyar, na ce babanka bai nuna maka ba, shin yaban mahaifinsa ne ko zarginsa ne? Wannan ba zargi ba ne, zargi ne. To yanzu ka zo ka to ballantana annabi sallama, ai duk sanda ka zo ka kirkiri wani abu ko ka kama wani abu ba na annabi ba, to kana fa so ka ce annabi sallama ya gaza ne, kuma bai sauke amanan da Allah ya dora masa ba. To dan Allah ina wannan, ina maganar girmama annabi, ina wannan maganar, ina maganar san annabi sallama? Sannan yana yiwuwa ne ka so mutum ka girmama shi kuma ka ce ba za ka mai biyayya ba. Har wani za ka ji yana cewa wai abu kaza ko annabi ya zo ya ce ya bari, shi ba zai bari ba.
Subhanallah.
To yanzu wai amma Jibril, da Allah barin tambaye ka, wai annabi sallallahu alaihi zai mana umarni da abin da bai so ne?
Ina.
Ko ɗaya.
Yanzu misali da annabi ya ce kada a ƙetare iyaka wajen yabansa, shi bawa ne, a ce masa bawan Allah, manzon Allah, ala dole annabi ya yi wannan magana ne?
Ko ɗaya.
Ma'ana abin da yake so ne ya faɗa. In kana son mutum, kai masa abin da yake so. Sannan kuma yanzu idan annabi sallallahu alaihi ya ce kan kai kaza, annabi sallallahu alaihi zai ce kan kai abu ne alhalin yana so? Yanzu misali hadisai sun zo, annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewa kada a fifita shi akan annabawa, amma ba annabin ne kuma ya gaya mana fifikonsa akan sauran ba?
Sosai.
Kenan kowace magana da yayi a nan akwai dalilin da yasa yayi ta, a can akwai dalilin da yasa yayi ta.
Sosai.
To kaga kenan baya yiwuwa-
Shi kansa malam, ba na katse ka ba kan wannan nukta din. Shi kansa irin wannan maganar ka ce ko manzon Allah ya hana mu sai mun yi, saboda ai zai iya yin fulako ka rage wa manzon Allah darajarsa.
Ka rage masa daraja.
Saboda ka ɗauko shi ka daidaita shi da normal mutum, wanda normal mutum kaga shi ne yake da wannan fulako ɗin ko wani abin da ya kama da haka.
Kowane
Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Babu wannan, tun daga shi nan ayoyi ayar
Babu shari'a kuma ba wannan. Isar da sako ne.
Kwarai. Kuma sannan ai wannan idan mutum ya in ma an ɗauka a wannan, to yanzu kenan san annabi da bin annabi ba addini ne ba kenan. Saboda ai in addini ne ba zai yi annabi ya fulako a wajen ba.
Wannan
Dole ne yi wannan bayanin. To kaga duka wayannan abubuwa ne da muke fatan ya zama musulmi ya mayar da hankali Ya faɗi ku sosai akan abubuwa da ke lizimta girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma a imani da shi. Wannan shi ne dan abin da zan ƙara.
Lalle.
Malam, wani abu ya ɗan faɗo min yanzu a raina, abubuwa guda biyu. Abu na farko, kana maganar hadisai ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila mai sauraro zai so ya san menene hadisan nan ne da ake magana, da ake ƙoƙarin a raba su da Alƙur'ani.
Lalle wannan in ke ga za ta kai mu ga nukuta ta gaba, wanda ita ce bi ma'ana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin girman manzon Allah, malam, kamar yadda kuka mana tamhidi kan cewa imani da shi, soyayya ta gaskiya gare shi, da kuma bauta wa Allah subhanahu ta'ala akan yadda ya zo, akan turbar da ya ɗora mutane. To kaga kenan mun samu wannan, sai kuma shi kansa yi masa biyayya bayan an bauta wa Allah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To sai kuma abin da ya shafi yi masa biyayya, wanda duk za mu shigar da wannan din a ƙarƙashin wannan nukuta din. Duk da dai akwai, na ga mai lokaci yana min ishara, ko saura minti nawa? Saura minti 3 da suka rage mana, in ke ga za mu iya ƙara ita wannan nukuta din. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taya take zama, taya za mu fahimci girman manzon Allah cikin yi masa biyayya?
To, yana daga cikin abin da malamai suke faɗa cewa iya cikin ma'anar shahadatu anna Muhammad Rasulullah shine a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin abin da ya yi umarni, a gaskata shi a duk abin da ya ba da labari. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abu, kawai yadda ake yi, babu cewa a to wayya kaza, a'a, kawai a gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Sannan kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ko ya tsoratar a kai, dole ne bawa ya guji wannan abin, ko da kwaran shi yana son wannan abin. To, ta yaya ne zan san cewa abu kaza umarni ne na Annabi mai biyayya, ko kuma abu kaza Annabi sallallahu ya hana shi har in ƙaurace mishi? Wannan hanyoyi ne guda biyu. Ko dai a ce abu ya zo ta littafin Allah a cikin Alƙur'an nan izo 60 da dama daga cikin mutane sun haddace shi, a wani abu ne sananne. Misali, a ce daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas, sun shi Alƙur'ani ko? A can Annabi Allah subhanahu ta'ala ya ba da labarin abubuwan da Annabi ya faɗa, ya ba da umarni ko ya yi hani a kansu, a yi biyayya a kan umarni, a ƙauracewa abin da kuma ya yi hani a kai. Hanya ta biyu shine abin da ya tabbata na zantuttukansa ko ayyukansa ko kuma abubuwan da aka yi a gabansa cikin sahabbai amma ya tabbatar da shi. Wannan shi ake cewa me hadisi dai ga kunan kune malaman hadisin, amma dai a matsayin na ɗalibi ni ma zan jefa bakina a ciki cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama juz'i ne na shari'a, yani isar da saƙon da Allah ya bashi ne, domin wannan ita ce babbar muhimmar da ya zo don ita. Ko Alƙur'ani ya zo ya dunkule abubuwa, ko an ce aqimus sala, sai da sallah. Ya zan yi sallah ne? Sai na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce a je a yi hajji, walillahi ala nasi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. In je aikin haji, yaya ake yin shi? Ina buƙatar in je gun Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya koya mun ya ake aikin hajjin nan. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah. Wannan zancen da suwa yake? Sahabban sa yau zancen. Muna nan a lokacin? Ba ma nan. To ta yaya wannan labarin zai isa gare mu? Shine sahabbai sun koya wa tabi'ai, tabi'ai sun koya wa almajiransu, almajiransu haka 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 har zuwa ranar alkiyama.
Kamar yadda suka koya musu Qur'ani.
Kamar yadda suka koya musu Alƙur'ani. Yani hanyar da aka kawo Alƙur'ani ita ce dai hanyar da aka kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a yanzu duk wanda ya san haka Alƙur'ani ya sa akwai abu da ake cewa ijaza. Da ina zaton wa'annan duk kowa yana da ta cikin ku. Me ma'anar ijaza? Shine man Jibrin ya karanta Alƙur'ani, me sunan malamin da ya baka ijaza?
Sheikh Tawfiq.
Sheikh Tawfiq Damra ko?
Damra, eh.
Damra a Jordan.
Lalle.
Mumtaz. Ni ma na je na san ma'amai wani juz'i na Qur'ani. To Sheikh Tawfiq shi ya koya wa kanshi Qur'ani?
Ina.
La, malamin sa ne, shi ma malamin sa, shi ma malamin sa, Har aka kai ga sahabbai, aka ce Ali dan Abi Talib ko Abu Huraira ko Usman dan Affan, sai a ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama an rabbil izzati. To irin wannan fa igiyar mazajen da ake cewa isnadi da aka kawo Alkur'ani da ita, irin ta ce dai aka bi aka kawo hadisi. Allah ya samar da wasu mutane da suka sadaukar da rayuwarsu gaba ɗaya saboda hidimtawa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka waɗannan 'yan biyu ne da Alƙur'ani da hadithan Annabi, 'yan biyu ne, ba sa rabuwa. Sukar ɗaya a cikinsu sukar ɗayan ne. Idan mutum zai yi da'awar cewa shi fa yanzu Alƙur'ani kaɗai zai bi, a to algata malam, Alƙur'ani a gidanku aka sauke shi? Wala bayana aka saukar. To ina ya same shi?
Rawaitowa.
Rawaitowa aka yi. To kamar haka ne ita ma sunnan nan rawaito ta aka yi. Duk da na ji wani yana magana, ina ji ɗazu na gan shi, shehun hadisi, yake cewa an ce wane haddace hadisi miliyan 1. Ina hadisi miliyan 1 ɗin suke?
Ina san su bane.
Wanda ya yi magana a kan ababin da ba nashi ba sai zo da ajaib, sai zo da abubuwa na ban mamaki. To da haka dai a dunkule yan uwa, abin da ke son kai gare shi shine shi sunnar Annabi alaihi salatu wassalam riwaya ce da aka rawaito ta daga gare shi, kuma aka samu wasu mutane amintattu adalai suka rawaito ta. Idan mutum zai soke ta, to ya zama wajibi ya soke Alkur'ani, domin sukanta sukan Alkur'ani ne. Kuma akwai ban mamaki gaskiya a ce mutum ya zo ya ce ai shi bai yadda da Annabi sassan ya zo mai tafsirin Alkur'ani ba. Ko akwai ban mamaki fa.
Sosai.
Wallahi bai yadda da Annabi ba.
Bai yadda ba.
Wanda zai ce wai bai yadda Annabi ya zo mai bayanin cewa fa sallan nan ya ake yin ta ba, shi zai sanya ake yi? A'a. To a daidai lokacin fa da ya hana Annabi bayani, shi kuma ya zo na yi mutane bayanin. A idan dai so kake misali mutane ka bar su da Alkur'ani kaɗai ba tare da wani bayani ba, wannan bayanan da kake kai kuma wannan mala'ikan ne kawo mashi.
Lalle.
Yani kamar mutum yana annabtar da kansa ne cewa shi ma ya zama annabi. Ina fata mun fahimta. Wannan kuma kuskure ne. Na sallah da dan uwana Malam Yunus zai ƙara bayani akan haka.
Gaskiya ne.
Ai wani abu ma da na so ɗora shi ne, su fa hadisan nan da ake magana, mutane da yawa idan ana maganan hadisai, har ma masu waɗanda suke da sirgan malanta a ciki, sai su dinga suranta abin kaman wani abu ne ake wato nakalto shi kawai labari da labari.
Ko wani malami ya zauna ya rubuta.
Eh wallahi Malam, ni abin da na yi imani da shi shine in dai mutum a rayuwarsa yana yadda da labari, ma'ana a faɗa masa wani abu da baya gurin, in dai yana yadda da shi, to ba wata hanya da yake da ita wacce ake ba da labari hanya da ta kai hanyoyin hadisan nan inganci, babu shi. Hatta nasabarsa.
Da bin diddigi da
Nasabarsa kasantuwan shi, shi wane dan wane, wannan dan wanen nan da ya yadda da shi cewa wane shine mahaifinsa, to hanyar da ya tabbatar da wannan bai kai hanyar da ake nakalto hadisan nan inganci ba, ko kusa bai kai ba. Sannan wani abu da mutane da yawa ba sa fahimta idan ana maganar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji wani ya ce wai, ko da yake ka san abin hawa hawa ne, idan abubuwa ne dai ga sunan da ban mamaki, da an ce ba a yadda da komai na hadisin ba, sai a zo daga baya sai wannan ya dan waga wasu, wannan ya dan waga wasu. Na ji wani yana cewa wai shi in dai hadisi bai taba mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sannan kuma bai koyar da ta'addanci, Shi ya yarda da su.
Ya yarda da su.
To ni sai na ce to a dai Najeriya dai tarihin ta'addanci jama'an ka aka san su da shi kafin ma na kowa. Ɗaya kenan. Na biyu, Su ne suka yi mai tatsini.
Su suka yi mai tatsini.
Sannan menene ta'addanci? Duk abin da wani zai kafa hujja da shi a cikin hadisi akwai shi a Qur'ani, akwai shi a Qur'ani. Sannan meye hadisi ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Abun mamaki shine shi fa wannan mai maganan an taɓa mutuncin Annabin da wanda yake zama da shi yake wannan magana, shi a abin da ya yi imani da shi na hanyar addininsa da ɗariƙunsa da littattafansa, akwai abin da ya ninninka wannan. Yanzu bari maka misali malam, a duk hadisan Annabi har mawdu'ai na ɗiba da yawa, har na ƙarya, kaga na ƙarya ma ba a yarda da su ba.
sallallahu alaihi wasallam,
Ba inda za ka je ka ga hadisi ya kwatanta maka Annabi Da wani mutum a cikin sauran mutane, har annabawa, a ce wai wani in ka gan shi shine Annabi sallama, ko wani kwabo da kwabo kamar Annabi sallama, babu shi a kaf littattafan hadisi, har na ƙarya, har irin bolan hadisai da ake da su, da ake tara hadisai marasa inganci. Wani malamin mu ya ce bolan hadisai, to babu shi. Amma shi wannan zai zo ya kalli wani mutum wanda ni ina tunanin wallahi malam, a Inyamuran Najeriya akwai wanda suka fi shi kyau, amma sai ya ce in an gan shi to an gama ganin Annabi sallallahu alaihi. Abin ya tsallake wannan ya kai zuwa ga dabbobi, abin da ya tsallake wannan, ma'ana wasu maganganu masu ban mamaki. To kaga duka irin waɗannan abubuwan abubuwa ne da ya kamata mutum ya yi kansa muraja'a akan cewa anya da gaske ina girmama annabin nan? Kai da kake mai bi, kai mabiyi irina, da sai abin da aka karanto ake gaya mana, to kai amfani da hankalinka mana ka gani anya wannan lamarin haka yake kuwa dangane da annabin nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Lalle ai malam, wannan nukuta din kusan an ba ta hakkinta yadda ya kamata. Kuma komai ya fito abin da ya shafi girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan da wannan gaba. Misali, su masu wannan da'awar cewa za su bi Alkur'ani din, wanda ake ganin gaskiya suna bijirewa Alkur'ani ne. Yanzu za a ga cewa 'yan kwanakin nan suna yawon neman ƙawance, kuma ƙawancen na waɗanda suka yadda da hadisai, ko kuma alal aƙalli ka ce suka yadda da wasu hadisai. Ko ta za a nan ƙawancen? Eh, misali ai an ji shi wancan mutum yana cewa wai an kashe Husaini, wa ya faɗa maka?
Ƙwarai kuwa.
To ya je yana neman ƙawancen masu waccan aƙidar cewa an kashe Husaini, cewa su wani suna son kashe Husaini. Ta za a ƙawance da su? Ko kuma wancan da wani yake cewa ai da maulidin Annabi da ta shehi wayan da ta ƙaton kare da abu ɗaya ne. Ya za su yi sai haɗin kai da shi da waɗancan? Kai, in dunkule muku zance. Me wannan da'awar? Kaga mazhabobin nan da ake da su? Misali mu a yankin da ake sha mazhaban Maliku, to la duk ya sa musu wuta, ya sa kala ya cinna musu wuta. Domin ba abin da zai saura. A Maliku ba shi ne mai muwadda ba?
Ƙwarai kuwa. Kuma da hadisai ne.
Da hadisai ne a cikin misali, ko?
Ƙwarai kuwa.
To, balle kuma a zo misali sauran su madahib din, ko su Imam Ahmad, sannan su Shafi'i, su Abu Hanifa. Yani dai duka addinin yake so a rushe, a bar duk wani abu da ya gabata, a zo a zauna shi a saurare shi. Sannu sabon annabi. Allah kiyaye mu.
Wallahi akan Wannan gabar da kai magana ta wannan bawan Allah.
Abin akwai mamaki gaskiya sosai.
Wato malam, cikin abin da zai daɗe yana ɗaure maka kai. Da yake dama asali muna magana ne akan abin da ya faru da Malam Lawal.
Eh, lalle.
A zaman da aka yi da Majalisar Shura, a ɗaya daga cikin manyan malamai na Kano ya ɗan riƙe wa Malam Lawal wuta.
asalin mawdu'i.
To a cikin tambayoyin da ya masa akan akwai wata gaba da aka zo cewa wai shi Malam Lawal ana tuhumarsa cewa bai yadda da wani abu na mu'jizar da ya faru dangane da haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To Malam Lawal ya ce a'a, har ya misali da Suratul Fil, ya ce ya yadda. Sai aka ce to sai shi wannan malami yake ce masa to ai a ciki ya ce da yawan abubuwan da aka hakaito shaci faɗi ne, abinda ma Qur'ani ya faɗa ya wadatar, wa innaka la ala khuluqin azim. Sai ya ce to wannan maganar akwai question mark a kai. To da wancan babban malami ya yi Malam Lawal wannan tambayar, a raina wallahi ina ji ne ina cikin mota, sai na ce o'o, to ina ga wanda shi kwata-kwata bai yadda da hadisan ba. Shi ba yanzu ko alamtar kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil din ma bai yadda da ita cewa tana nuna wani abu na darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda bai da wata aya a Qur'ani da zai masa bayanin ashabul fil sai wannan.
Kuma shi ba mai laifi bane a wajensa.
Kuma shi ba mai laifi ne ba. Ka gane magana? Ma'ana idan yanzu misali har ya kai da za a tuhumi Malam Lawal cewa dan ya ce mafi yawan abin da aka ruwaito ba su inganta ba, ya kai da za a titsiye shi a tuhume shi, to shi kuma wanda bai yadda da hadisai ba duka. To amma abin da zai baka mamaki, shi wannan da bai yadda da hadisan ba, amma ba shi ijazar dariƙa.
Shi ake so a yi kawai. Har an bashi.
Har an bashi. To dan Allah Eh, to shi ne nake so in ce da Allah a taimaka ba Malam Lawal shi ba.
Ma'ana an bashi aljanna.
To.
Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce. Lalle girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kasancewa sai an yi cikakken imani da shi. Cikakken imani da shi ko kuma yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin ƙara wannan imani din a kullum da kullum, Ita ce hanya ta farko ko alama ta farko na cewa lalle mutum yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma alama ta biyu, ka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya wanda za a ga tasirinta a cikin ayyukanka, cikin ibadarka, cikin mu'amalarka, cikin iliminka, cikin yadda kake girmama maganganunsa sallallahu alaihi wasallam, kake girmama abubuwan da zai zo da shi. To duk wannan suna nuna wannan gaba. Sannan kuma ka bauta wa Allah subhanahu wataala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, saboda dama abin da ya zo yayi kenan, ya zo ne ya koya mutane yadda za su bauta wa Allah subhanahu wataala. To wannan dole ne a same shi gare ka kafin ka zama mai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi biyayya gare shi sau da ƙafa. Abin da ya ambata, abin da ya yi umarni, ka bi wannan abin iya iyawarka, abin kuma da ya yi hani, ka yi ƙoƙari ka guje shi ba tare da wani inda inda ba. To wannan shine zaka zama ka zama cikakken mai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙari akan wannan duka, ya zama ka yi imani da shi, ka yi imanin abubuwan da suka tabbata cewa ya faɗa, abubuwan da sahabbai suka ba mu labari ya aikata, abubuwan da suka ba mu cewa ya tabbatar da su da suka gabata a gabansa ko kuma a lokacinsa tare da saninsa. To duk wannan dole sai ka samu, tunda baya iyuwa a ce Allah ya turo mana manzo kawai kuma wannan manzon ya turo mana shi kuma ya ce kar ku masa da'a, ko kuma gashi nan manzo ne an turo muku shi, to amma ba ku da wani alaka da shi na ku san maganganunsa ko kuma sada'a. Wannan ba zai taɓa iyuwa ba. Ba an turo mana kawai ya kawo mana alƙur'ani, mu kuma mu ne za mu fahimci alƙur'anin ba. Inda haka ne, haga babu wata fa'ida wanda take mai yawa. Kuma dole ne, kaman yana daga ciki ko kuma yana daga cikin manyan abin da yake nuna soyayyarka da girmamawanka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ka girmama masu bin sunna din tasa, wanda ko da ma a je kana ga ƙarya suke, yawan faɗan da suke cewa su kullum tare da manzon Allah suke, ya kamata a ce sun samu wata kima a kanka. Amma kuma sai muka ga akasin haka ne, kamar yadda malam ya mana ishara, yake gudana, wanda suke rajin cewa kullum mu sunna, mu ba mu ma da wani shehi wanda muke masa da'a sai manzon Allah. To sai aka ga yanzu su ne ake tsana, shi kuma wancan wanda ya ce ba ruwansa da manzon Allah, ba ruwansa da maganganunsa, wai shi ne wanda yake masoyi. Wannan mutumin da bai yarda da cewa manzon Allah shine shugaban waladi Adam ba, kamar yadda malam ya buɗe mana wannan zama mai albarka da shi, bai yarda da wannan ba, amma ya fi kima, an fi son sa, ana ma jawo shi, ana so a haɗa baki tare da shi domin a cutar da wanda komin zagin da za a masa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shanye. Za a masa zagi kan cewa ya bar gemu kamar ɗan akuya, hakan ba zai sa ya aske ba. Za a masa zagi yana tafiya da gajeren wando, amma hakan ba zai sa ya saki wandon ba. Za a masa zagi ya bar matarsa tana sa niƙabi ko tana sa hijabi ko tana zuwa makarantar dare, hakan ba zai sa ya hana ta ba. Amma wai shine maƙiyin manzon Allah. Wancan kuma wanda ya ce ba ruwansa da manzon Allah, har ma abubuwan da ake cewa ana yin su domin san manzon Allah, shi yana ga cewa da na dabba da na manzon Allah duk ɗaya ne a wajensa, kuma shi ne ya fi kima. Wannan subhanaka hadha buhtanun azim. A saboda lokaci maganganun ba za su ƙare ba, kuma na san ɗan uwana suna ɗauke da abubuwa da dama wanda suke so su isar, to amma dai dole mu yi mura'atin lokaci, sai a zama na biyun Allah yadda za mu ci gaba da tattaunawa kan wa'annan qadaya wanda suke tattare da wannan qadiya ta Malam Lawan Triumph. Muna fatan Allah ya ƙara tabbatar da shi, ya kuma ya ƙara bashi kariya daga gare shi, sannan kuma ya ƙara fahimtar da al'umma ba wani abin da Allah zai kaddara shi ya zama sharri ne mahab. Duk wannan akwai fa'idodi da Allah yake so ya isa su ga mutane, to sai mu fa'idanta da wannan abubuwa ɗin, kar mu ɗauke shi a matsayin sharri duka. Allah ya ƙara tabbatar da malaman mu na sunna kan sunna da kuma karantar da ita da koyar da mutane, kuma wanda suka kauce wa gaskiya Allah ya dawo da su. Kullum shine fatan mu kuma shine addu'ar mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.